Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Damfarar miliyan 450 aka yi wa Ummi Zeezee, shi sa ta yi niyyar kashe kanta. A hirar da aka yi da fitaccen jarumin Ummi Zeezee, ta bayyana yadda aka damfare ta har naira miliyan 450. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka zana subscribe, idan kuma ka riga ka yi subscribe ɗinmu, ka zana like akan wannan bidiyon. Ummi Zeezee ta bayyana cewa akwai wanda suke yin business tare da shi, wanda a farko da suka kulla alaƙar business ta sanya kuɗinta a ciki, wanda har ta kai ga ta samu riba a karo na farko kenan. Sannan daga baya saka zagayo mata a karo na biyu, wanda ya bayyana mata cewa shi harkar mai yake yi, don haka ita ma ta sa shi ɗinta a ciki domin a samu riba. Sannan kuma mutumin ya ce mata ai akwai shi ɗin wasu Turawa ma a ciki. Hakan yasa ta gaskata lamarin, ta ɗauki kafa zuwa garin Legas, suka je suka zauna meeting, aka yi magana ga kuɗin da za ta bayar, aka faɗa mata kuɗin in dollars. Hakan ya sa ta converting ɗinsu zuwa kuɗin mai na Najeriya, ta ga naira miliyan 450 kenan. Daga nan Ummi Zeezee ta ce za ta bada wannan kuɗin, hakan ya sa suka tafi banki, aka je aka ciro wannan kuɗin a daloli wanda ta ba wannan mutum, aka fara wannan harkar da ita. A hirar dai ta bayyana cewa wannan abin da aka yi bai fi wata ɗaya ba. Bayan wasu kwanaki tana ta ƙoƙarin kiran wannan mutumin a waya, amma ba ta samun shi. Hakan yasa da farko ta fara mashi uzuri ko yana bacci ko yana cikin meeting. Sai dai kuma sai ta tuna cewa shi fa ba ma abocin kashe waya bane. Tana ta neman yadda za ta same shi, amma abin ya ci tara. Ta neme shi a WhatsApp, ya yi blocking ɗinta, haka ma Twitter nan ma ya blocking ɗinta, da garzaya Facebook shi ma ya blocking ɗinta. Daga nan kuma ta gangara zuwa Instagram, nan ma ya rufe ta rub. Daga nan ta tunanin akwai wani wanda take ganin shi tare da shi, hakan yasa ta kira shi a waya, yake ce mata ai wannan mutumin ɗan damfara ne, domin kuwa ba ita kaɗai ba, akwai mutane da dama wanda ya damfare su, ya ɓata ɓat, babu shi babu labarinsa. Sai dai batun da Ummi Zeezee ta yi wanda ta ce za ta kashe kanta ya girgiza 'yan masana'antar Kannywood, wanda mutane da dama suka dinga yi mata comment, wasu kuma har da bidiyo suna kuka akan dan Allah ta yi haƙuri da abin da ya faru, wasu kuma suna postin cewa Allah ya yi miki abin da yake damunki. Sannan da dama su wasu sun kira ta a waya, sannan masoyanta su ma ba a basu a baya ba, su ma sun tuturo mata saƙon kuɗa, duk yana nasaba da ikirarin kashe kanta da ciki za ta yi. Sannan daga ƙarshe Ummi Zeezee ta ce masoyanta su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru da ita insha Allahu. To masu sauraron mu, Allah ya kare mu daga shiga taskun irin waɗannan mutanen. Ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin bibiyan mu akan labarin yadda za ta kasance tsakanin Ummi Zeezee da wanda ya damfare ta. Waɗannan